Ayo ina fa a ba mutum aro kuma daga aro shi ce ba za ka bayar ba, ba zai yiwu ba. Fa qalat, sai ta ce da shi, fahtasib ibnak, ka nemi lada game da ɗanka. Kala mai ruwaito hadisi ya ce fa ghadiba Abu Talha, sai ya fushi, thumma kala, sannan ya ce da ita, taraktini hatta idza talattakhtu thumma akhbartini bibni, ya ce sai da kika ƙyale ni har sai da na yi abin da na yi na kusance ki, sannan zaki bani labarin mutuwar ɗana. Fantalaka, sai Abu Talha ya tafi, bai zame ba hatta ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har sai da je wurin manzon Allah. Fa akhbarahu bima kana, ya labartawa annabi abin da ya kasance. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi sallallahu da amincin Allah tabbata gare shi yake da shi, barakallahu fi lailatikuma, Allah ya sanya albarka a cikin wannan dare naku. Kala Anas dan Malik ya ce fa hamalat, sai ko Ummu Sulaim ta samu juna biyu. Kala ya ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi safarin wa hiya ma'a, lokacin tana cikin juna biyu annabi yayi wata tafiya, a cikin tafiyar akwai ayarin mata, waɗansu mazajen da matayensu. To sai aka dace ita Ummu Sulaim tana cikin ayarin da take cikin wannan tafiyar. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza atal madinata, annabi ya kasance lokacin da duk ya dawo Madina min safarin, daga bulaguro, la yatrukuha turuqan, baya shiga cikin Madina da daddare. Fadanau min al-madinati, sai suka kusanci Madina. Yayin da suka kusan zuwa Madina, fa darabaha al-makhadu, sai ciwon nakuda ya kama ita Ummu Sulaim. Fahtubisa alaiha Abu Talha, Abu Talha mijinta ya ga babu yadda zai yi tafiya ƙyale ta, da haka sai aka kame Abu Talha tare da ita, ma'ana Allah ya tsare Abu Talha ya zauna tare da ita. Wan talaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ko ya ci gaba da tafiya bai yada zango ba. Kala ana zai ce yaqulu Abu Talha, sai Abu Talha ya ce innaka lata'lamu ya rabbi annahu yujibuni an akhraja ma'a rasulillahi idza kharaj wa adkhula ma'ahu idza dakhala. Abu Talha ke addu'a yake kai kuka wajen Allah madaukakin sarki. Ga ana cikin tafiya an kusa shiga garin Madina, ga matarsa ciwon nakuda ya kama ta, ba hali ya barta. Annabi ko bai yada zango ba ya wuce zai shiga Madina. Abu Talha ba zai iya tafiya bar matarsa ba, amma yana jin takaici a ce kuma annabi ya shiga garin Madina kuma ba tare da shi. Ga bi ta hannu, ya za a yi iltika usaki ne kenan wannan, ya za a yi da wannan kenan. Da haka sai Abu Talha ya ce innaka la ta'lamu ya rab, ya Ubangiji lalle ka san cewa annahu yujibuni an akhraja ma rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam idza kharaja, yana burge ni in fita da annabi duk inda zai fita, ba wai ya riga ni fita ba, ina son mu fita tare, ina cikin ayarinsa. Wa adkhula ma'ahu idza dakhala, kuma in dawo garin Madina tare da shi, ba wai a baro ni a baya ba. Wa qad ihtubitu bima tara, gashi ya an tsare ni a nan da irin abin da ka sani ya Ubangiji. Taqulu Ummu Sulaim, Ummu Sulaim na ba mu labari tace me? Ya Aba Talha. Abu Talha na gama wannan addu'a tashi yana kai kuka wurin ubangijinsa, sai ta ce ya Aba Talha, ya kai Abu Talha, kwantar da hankalinka, ma ajidu allazi kuntu ajidu, ai na daina jin ma wannan radadin naƙuda din. Sai kawai ta ji an ɗauke mata wannan cutar naƙuda, zafin naƙuda, kawai ba ta jin komai. In talik, ta ce tashi mu tafi. Yace fantalakna, sai muka tafi, in ji Anas dan Malik kenan. Wa darabaha al-makhadu hina qadima, suna zowa gida da ajiye kaya da jakunkunan tafiya. Fa darabaha al-makhadu, sai kuma ciwon naƙuda ya sake dawowa karo na biyu, hina qadima, yayin da suka dawo gida. Fa waladat gulaman, sai ta haifi ɗa namiji. Fa qalat li ummi, sai mahaifiyata ta ce da ni, ya Anasu, ya kai Anas, la yurdi'uhu ahadun hatta taghdu bihi ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda zai ba yaron nan nono har sai ka je da shi wurin manzon Allah. Ma'ana ko ni ba zan baki nono ba, ta shi ka ɗauka ka je ka bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru. An gane ko? Hatta taghdu bihi ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Falamma asbaha, yayin da ya waye gari, ihtamaltuhu fantalaqtu bihi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ana sai na ɗauki wannan yaro na tafi da shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zakara tamam alhadith, ya ambata mana ƙarshen hadisin zuwa ƙarshe. Annabi ya ce amma aka shay, akwai wani abu ko amma a hushe? Ya ce eh akwai dabino, kawo. Annabi ya tauna ya samu shi. Abin da ya rage mu faɗakar, menene matsayin tauna wannan dabino ka sa a bakin yaro, wani lokaci ake yin sa? To dangane da tauna wannan dabino da za a sa a bakin yaro, malamai suna da mafuskanta guda biyu.
Akwai waɗanda suke ganin cewa an yi wa yaron tabarruki ne da yawun bakin annabi. To idan ya zanto manufar da ta sa annabi ya tauna dabino ya sa masa a baki dan yaron ya samu albarkar yawun bakin annabi, farkon haihuwarsa ya zanto shine abin da ya fara shiga bakinsa, to kaga wannan sai zanto khususiya ne na annabi. Babu wani mutum yanzu dan malantarsa za mu ce shi ma yawunsa na da albarka, babu. Na annabi wannan mutahaqqiqul baraka. Amma duk wanda ba annabi ba kyautata masa zato kake, to kyautata zato ko ba yaqini ba ne ba. Na annabi ko menene? Yaqini ne, ka tabbatar yawun bakin annabi akwai albarka, hannunsa akwai albarka, gashin kansa akwai albarka. Dan haka idan ya tashi yin alwala ma ba a zubar da ruwan a ƙasa. Wani lokaci sahabbai na tara gwangwani, na tara ƙwarya ko roba, annabi ya alwala a ciki. Idan ya kammala ruwan su rinka wawa, to kowa na ƙoƙarin ya sha saboda albarkar jikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Alwala idan yayi kaka ce sahabbai yaƙi suke wajen kowa na son ya samu ruwa a hannunsa ya shafa a jikinsa ko ya sha. To wannan annabi kenan. Duk wani wanda zai zo yanzu ya ce shi ma yanzu ruwan alwalansa mai yi wa wasu ko ya kurkure baki ba, a ba da Allah akwai kazanta ba. Annabi ko shine mafi tsaftar masu tsafta sallallahu alaihi wasallam. Yanzu duk wanda yayi wannan so yake zama kishiyar annabi, dan takara ne shi ma, wai yana so ya takara da annabi, wanda bai isa ba kuwa takara ne da annabi. Wallahi duk wanda yake wannan kuskure, wanda kuma duk suka bi shi akan haka sun bi shi kan kuskure. Abinda zaka ce da su, abin da za ku ce da su, shin annabi sallallahu alaihi wasallam albarkarsa tabbas ce ko zato ce? Tabbas. To duk wanda ba annabi ba, da ni da kai da mu da su da ita da shi, albarkan mu kyautata mana zato ake ko tabbas ne? Kyautata zato ne. Zato ko ba za ka mayar da shi kini ba. Ka iya kyautata mutum zato a zahirinsa kana ganin kaza ne, amma ƙarshe yana da wata barna a ɓoye wadda baka sani ba. Albarkar da kake zamanin zaka samu kaga ba za ka same ta ba. Duk da a zahiri ka gama amalanta shi da daidai, Allah ba zai zarge ka ba dan baka san baɗinin sa ba. Amma can idan an tashi kiyama ai zai da jikin sa. Kamar yadda muka karanto hadisi da nan cikin karatu, annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an kammala yaƙin Khaibar, sai su Umar dan Khattab suke zuwa suna ƙirga sahabban da suka yi shahada. Su nuna wani su ta fulanun shahid, wani yayi shahada. Su nuna wannan fulanun shahid, su nuna wannan annabi na jin har suka zo wajen wani suka ce fulanun shahid, wani yayi shahada. Sai annabi ce la, sai bai shahada ba. Yace inni ra'aytuhu fin nari fi aba'atin ghallaha. Yace na hango shi cikin wuta dangane da ta malin malin da ya saka. Yayi gulul, shine gulul kuma shine an samu kayan ganima kafin shugaba ya raba sai ka sata. Inda kayi haƙuri a matsayinka na wanda ya je yaƙin kana da rabo a ciki, amma laifinka ka ɗauka kafin a raba ya zama mai gulul kenan. To annabi ya ce gashi cikin wuta na hango shi saboda wannan aba'a guda ɗaya da ya sata. To Umar da yake ba da shaida cewa shi shahidi ne, annabi na ce musu a'a. Yanzu waye yake da matsayin Umar ballantana ba da shaida irin ta Umar? Kaddara ya bayar sai ta zama daidai, ta Umar bata zama daidai ba, taka ta zama daidai. Gulul ya shiga. Abinda muke so ku fahimci fikihun mas'alar, wato kenan idan dan tabarrukin yawun annabi ne, kenan wannan ba wanda za a yi wa wannan yanzu ya zama kususiya nawa na annabi. Amma dan su malamai suka ce a'a, ba wai yawun annabin kadai ake buƙata ba a wannan lokacin, ana buƙatar a samu dangin abu mai zaki, ba wai sai dabino ba. Da haka ma da aka zo annabi bai ce ba kuna da dabino, cewa amma ahu shay'un, shin akwai wani abu da aka zo da shi? Kaga ko menene kenan? Duk wani abu mai zaki, zuma ce, dabino ne, menene abu dai mai zaki da yaro za a iya sa masa baki. In abin sinadarin sa na buƙatar sai an tauna, sai a tauna. In dugo ne kaga za a daga masa a baki. To idan muka ce abin da ake buƙata ga yaro jariri lokacin da aka haife shi a samu wani dangin abu mai zaki a sa masa ya fara shiga bakinsa kafin nonon mahaifiya, to wannan kaga ba kususiya ba ne na annabi. Har kwanan gobe akwai wannan. Idan ka samu dabino ka tauna sai ka sa masa a baki. Idan babu dabino a sa masa zuma ya dan fara dan lakata haka komin kankantar ta kafin ya fara shan nonon mahaifiyarsa, sai zanto wannan wato kenan bai shafi kususiya na annabi ba. Wanda wannan zancen na biyu shine ba kususiyar annabi ba ne ba, domin inda kususiyar annabi ne abin da ya shafi yawunsa ne ake tabarruki da shi, ai ba annabi sai ya ce a kawo wani abu, sai ya ce a buɗe bakin sai ya tafa masa yawun, ba shi kenan ba magana ta kira. Amma me yasa ya ce a kawo dabino ya tauna? Ya nuna lalle abin ba wai yawunsa kadai ake buƙata ba a lokacin. Kun gane da kyau? To da haka wannan shine hukuncin da za a ɗauka a jiki. Ana yin wannan daga lokacin da aka haifi yaro kafin ya fara cin komai ko ya sha komai. Amma da zaran an bashi wani abu ya sha, ya sha nuna mamansa, kuma wannan lokacin kuma ya riga ya wuce. Kafin ya sha za a yi wancan, in ya riga ya sha ko magana ta riga ta wuce. Wannan shine abin da wato ake nufi Game da wato asalin wannan hadisi. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Koyon ku ba ne za su fita kuma kun sani. Wannan ke cewa da Ummu Salma da Ummu Sulaim duk ɗaya ne? Ummu Salma da Ummu Sulaim duk ɗaya ne? A daban-daban ne. Ummu Sulaim daban, ita ce mahaifiyar Anas bin Malik wanda muke magana kan hadisin ta yanzu. Ummu Salma ko matar manzon Allah ce ita, wannan kuma daban. Wannan kuma yake cewa idan mutum ya isti'aza da basmala a raka'a farko cikin sallah ya wadatar ko kuma kowace raka'a sai yayi? Zance mafi inganci, idan ya yi isti'aza a raka'a farko ya wadatar. Amma basmala ko duk inda zaka karanta farkon sura dama sai ka maimaita ta. Da haka kowace raka'a zaka yi basmala tunda zaka karanta Fatiha, Fatiha kuma dole sai ka karanta mata basmala. Wannan yake cewa gaskiya ne abin da waɗansu suke cewa wai lokacin da ita Ummu Sulaim sai auren Abu Talha, wanda ya zanto alwalinta shine ɗanta Anas dan Malik? Wallahi ban sani ba, ta iya wa shine, ta iya wa ba shi ba ne ba, ban sani ba, wallahi a'lam. Ya bayanin huɗu ba kiran sallah da ake yi wa yaro? Akwai hadisi da suka zo cewa a yi kiran sallah a kunnen dama, ya kama a kunnen hagu. Hadisin da yake nuna ya kama da'ifi ne, wannan bai tabbatar ga bakin manzon Allah kamar da malaman hadisi suke magana akai. To maganar kiran sallah shine aka samu cewa tsakanin malamai kan inganci ko rashin inganci. Akwai wanda suke ganin ya inganta, amma su Sheikh Nasiruddin Albani. Da haka bisa ga wannan za a yi wa yaron kiran sallah kenan a kunnen dama, amma ba magana ikama. Wannan ke cewa me bayanin wannan hadisin? Ai mun karanta shi a baya. Hadisi ne kudusi, Allah ke cewa mali abdil mu'min indi jazaa'un idza qabattu safiyahu min ahli dunya thumma ihtabasahu ila aljanna. Abinda Allah yake cewa bawa na mumuni baya da wani sakamako aurina idza qabattu safiyahu min ahli dunya, idan har na karɓi masoyinsa cikin mutanen duniya. Masoyin nan nasa kamar ɗa, kamar uba, kamar wa ko kane, ko wani amini da ka amince da shi, ko mata da kake jin daɗin zama da ita, duk dai wani makaunacinka, makusancinka, idan Allah ya karɓe shi kaga zaka ji zafi. To amma duk da haka sai ka jure. Sun mahtabasa tasabahu, ya nemi lada wurin Allah. Abin da ake kira da al-ihtisab, wato idan ka tuno musibar sai kuma ka tuna Allah ya tanadi lada ga waɗanda suka yi haƙuri, sai ka yi haƙurin da niyyar Allah ya baka ladan, shine ihtisab din. Shine sun mahtasabahu, sannan ya nemi ladansa, baya da wani sakamako aure na in bawa yayi haka illa aljanna, face aljanna. Abin da hadisin ke nuna wa wannan ya ce menene bambanci tsakanin giba da kuma labarin nan da Abdullah dan Mas'ud ya kai wa Annabi? Akwai bambanci tsakanin giba da wannan. Idan ka ɗauki abu ka je ka kai dan da nufin ai gyara, to wannan babu laifi. Amma mai giba galibi ba gyara yake buƙata ba, kawai so yake je ya faɗi laifin ya more. To kaga wanda ita ce giba, wanda ba ita ce manufar Abdullahi dan Mas'ud. A to kaga tun kafin nan, kafin ya tafi sai zan je in faɗa manzon Allah. Wannan yake cewa duk da tambaya ta bata shafi karatu ba dai, amma ina son da Allah an samu. Wai shin za a iya wa mutum aikin haji? Za a iya masa. Abin nufi idan mutum ya kasance ya manyanta ko yana da rashin lafiya irin ta dindindin wadda ba a tsammanin warkewarta, gashi kuma bai aikin haji ba, yana da kuɗin da zai bayar a yi, to sai ya bayar sai wani ya masa, ya halatta. Sharaɗi shine wanda duk zai maka ɗin nan sai ya zanto ya taɓa yi. An gane ko? In bai taɓa yi ba ya je kaga nashi. Don ko ya taɓa yi to sai ya je maka. Wannan shine ka'idar kenan. Ba na manta lokacin muna karatu a Madina akwai ɗalibai da dama duk shekara da aikin hajji ya zo, wato har cikin gari suke shiga suna karɓar, muna ce musu yan kwangilar aikin hajji. Saboda akwai larabawa waɗanda sun manyanta waɗansu ba sa iya zuwa aikin hajji, wani kuma ya samu kuɗi ga babarsa yanzu kuma ta manyanta ba za ta iya zuwa aikin hajji ba, shi ko yana da kuɗi, shi kuma yana da hidimomin da ba zai je ba, sai ya biya ya ce a je a yi mata. Sai ga wani ɗalibin da rashin gaskiya ya karɓi kwangilar aikin hajji da mutum biyu, kaga ya zai yi musu lokaci guda, shine muke musu siya yan kwangilar aikin hajji. Abinda dai nufi dai dole zaka yi na mutum ɗaya ne zaka yi, an gane ko? Sai ya baka Ya sai maka kujera, ya baka guzuri, ya baka dan abin da zaka bari a gida da kuma da abin da zaka kashe kai ma. Sai ka je kai aikin haji a madadin sa. Ya halatta. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Dama lokacin da zaka yi kana neman kana yi a madadin wani. Wannan yake cewa yaya sallar wanda yayi a bayan dan bid'a? Waɗansu malamai sun ce ta yi, waɗansu sun ce ba ta yi ba. Ba shi kenan ba? Eh?
Yace zance mafi inganci.
Wai ku wannan tambayar me yasa kuke ta yin ta ne? Maganar bin dan bid'a sallah shekara 15 ana abu ɗaya. Ita dai bid'a ba dukkan bid'a ce take kafarta mutum ba. Ko bid'a da take kafarta mutum akwai da ba ta kafarta. Duk wanda yake bid'a da ta kai matsayin a ce ya kafarta ba a bin sallah. Wanda yake bid'a da bata kai matsayin a ce ya kafarta ba kuma ana iya bin sallah. Yasa Imam Al-Bukhari babu akai cikin Sahih Al-Bukhari. Babin da yake magana kan bin fasiki sallah da kuma dan bid'a al-maftun. So magabata yawanci kafin ka sun ce dan bid'a sukan ce al-maftun ko su ce ahlul ahwa, duk suna nufin yan bid'a kenan. Yan san zuciya. An gane ko? To kuma su yan bid'a din akwai waɗanda suke wato jahilai ne, ma'ana sun jahilci abin da suke ma bid'a ne. Yana yin abin amma ilimin sa bai kai ya gano cewa bid'a ba ne ba. Duk da cewa yana da ilimi ta wani ɓangare, amma ya karanta wani ɓangare ne na ilimi ya jahilci al'amura da dama. To wannan yana da sauƙi. Akwai kuma wanda yake ya san bid'a ce kuma amma ya mayar da abin aqida haka yake so dole. Kaga wannan hadarin sa yana da yawan gaske. Ya yi nisa da tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani alkhairi kace zaka bi wannan sallah mutakar mutum yayi wannan ikirarin. Wannan kuma yake cewa suwaye mutane guda huɗu da Allah baya so. A ina muka faɗi wannan a yau dai kan mu faɗi wannan mutane guda huɗu? An gane ku? A yau dai ba mu faɗi wannan ba. Ina jin a huɗubar juma'a ne wajen sati 2 da suka wuce. Shi ma kaga sai je ya samu yan kasa ɗin da suke sayar da kasa ɗin hudubar juma'a sai su. Abinda dai zan iya tunowa ko ban tuno su gaba ɗaya ba yanzu, akwai albayya'ul hallaf, ɗan kasuwa mai yawan rantsuwa. Na biyu akwai a shekhu zani, mazinaci, gashi dattijo amma kuma mazinaci. Na ukun su kuma talaka mai girman kai, bai da kokobo amma jijji da kai. Shine har ma a hudubar juma'a na ce wanda zaka ko mota ba zai ratsa mata ba, bai da kokobo, ka taho da mota kuma dole ka taka birki. Shi ba zai sauri ba. To Allah duk baya ƙaunar waɗannan. Na hudun su shugaba a zalimi. Allah ya tsare mu. Yace ki kai kuka. Eh to da ta take lala tana kai kuka zuwa ga Allah. Ma'ana tana zuwa ta faɗa manzon Allah dan Allah ba da hukunci. Kar ka ɗauka kai kuka yadda yake a Hausa haka yake suwa Larabci. Kowace kalma kana faɗin ma'anarta ne a Hausa don kusanto da ma'ana. Yawwa.